Respecting ɗinki sosai, amma na gan kin yi wani dogon rubutu. I don't even have time to read them. But na farko ne na fara karanta, I will not read it. So nake ki fita a sabgan nan saboda bai shafe ki ba. Baki san me tsakanina da Isa ba, baki san cutar da nin da yayi ba. Idan za ki ce min in yi haƙuri, ki ce min in yi haƙuri. Ni ban karanta me kike cewa ba. Ka faɗa alheri ko ka yi shiru da bakinka. Baki san abin da ya mun ba. Sannan ni ba wawiya ba. Kin gane? Haka kawai ba zan kama yadda nake tsakanina da Isa in mushi wani abun ba. Sannan ki yi tunani mai kyau, ni ba illiterate ba, na yi makaranta. Sannan what I did, I'm not regretting it. I'm not regretting it anymore. Kin gane? So ni ban karanta abubuwan da kike ba, amma na gan dai wasu post ɗinki, so I have to unfollow you because I'm respecting you. Kar in je in faɗa abin da ba shi ba. But abin da bai sani ba, gwamma ki kama bakin ki kawai ki shiru in zaki ba. Shi yasa I respect Hadiza Gabon. She just call me and say she don't want to know what is going, but I should be patient. Koma menene, haka maza suke. Ke mace ce, kamata ki san me ya faru before you judge, okay? Sannan I'm not regretting what I did. Na faɗa. Kin gane, ni ban karanta ba abin da kika rubuta. I don't have time to read it, to be honest. But I'm just advising you, ko ba a kaina ni Sadiya ba. Ki iya bakinki a koma menene da baki san komai ba. What I did, I'm not regretting it. And Isa is my husband. Kuma I'm ready to fight this. Kin gane? I'm not regretting what I did. So ku 'yan Adam, in na mutu ba ku za ku min hisabi ba. Allah shi zai min hisabi. You cannot judge me. You are a woman. Ke ma mace ce. Ba na bukatan ki tausaya min. And I don't need such people like you.
Sadiya, we are ready to support you 100% and we are ready to be there for you and we are ready anything can happen to you. Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Ki tambayi Alolo ki ji. Jiya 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 ne na gaya wa Alolo, na ce in har an kama ki, ga namban wanda zai kira. Dan Allah ya kira ya taimaka ya sa a sake ki in har an kama ki. Ban ce miki abin da Isa ya yi ya kyauta ba ko ya yi daidai ba. Mun san halin maza, mun san maza can be annoying, mun san maza are wicked. Sadiya, kin ce baki karanta duk abin da na ce ba. Yauwa, da kin karanta, da kin sani abin da na rubuta. Ni na ce miki ba na tausayin ki. I'm just tunanin nan gaba me wannan abin zai iya haifarwa. Da wannan abin, wallahi tallahi, da police station kika je, da mu za mu tsaya miki. Wallahi, wallahi, Sadiya. Kuma a hakan ma bai wuce ba. Wallahi, wallahi, yau a ce wani abu ya sami ki ko Isa ya miki wani abu, na rantsa da girman Allah, kafin ki ga kowa mu za ki gani. Domin tun jiya mun ga mun making arrangement yadda za mu yi mu sa ba za ki sha wahala ba. Mun san maza are frustrating, maza are can be so mean, but sometimes akwai something da za mu yi da kawai ba za mu ƙoƙarin mu zubarwa da mutuncin 'ya'yanmu ba, ba na mutuncin mu ba. Kin ga kowane kowa 'yan iska ne, kowa 'yan iska ce, ba wanda bai taɓa iskancin nan ba. Kin gane? Kar ta san karne tsakaninmu ne da ke. So duk abin da zaki ce game da ni, ki ce. Ni ba taki nake ba, ta 'ya'yanki nake yi. Yes, that's what elder people do. Ta 'ya'yanki suke yi. Ba zan ce wai ki yi haƙuri ku ba kanki ruwan zafi. Fight for your rights. Go out and fight for your, but fight ta hanyar da ya kamata. Fight the way it's supposed to be. Kin gane abin da nake nufi? I'm just saying the facts ne. We really like you, we really love you. Har mun yi wa 'yan human rights magana, mun ce gashi na abin da yake faruwa, da in mutumin nan ya so ya yi messing with you, we should all come out. In zanga-zanga za a yi, a yi zanga-zanga a kwato miki 'yancin ki, don ba wanda ya sa abin da yake tsakaninku da ke da Isa. But we are not looking at all this. We are not even looking at you. Na san kina da 'ya mace, and I really love you because what you did to me, abin da kika supporting ina lokacin film ina waye waye, har ina cewa da Allah kowa ya haƙuri. You are a nice person, you are a good person. Me, I believe, ai na faɗa in kika karanta, na ce you are a nice person, you are a good person. But we are not, dan adam, Allah zaki iya yin abu ya yafe miki, amma dan adam zai bashi at the back of his mind ne. After some 30 40 years coming back, za su ce ai mamanta ta taba yin kaza, ta taba kaza. Shine ni abin da nake faɗi, ba wai ina cewa what you did is very wrong ba. Sadiya, na rantsa da girma Allah, in duniya bata support ɗinki ba, we are ready to support you because already ma mun ga mun kai case ɗinki human rights. You don't even know about.
Ci gaba mana kai kuma voice record. Imagine, Mansura Isa, mun yi magana da ke haka, but you can still screenshot our chat and send it to Madam Korede. She's saying so. Oh my God, I'm speechless. I'm speechless. I don't want to be fighting with people. You people should stay out of my life. Always, always, you people will start with Sadiya Haruna. If Sadiya Haruna give you the hottest one, you will start regretting, saying Sadiya Haruna, she can fight with anyone. But look at this, Mansura Isa. Where did Madam Korede have all those things? Eh? Look at your chat. Eh? And you insult me? Kin yi screenshot ɗin chat ɗinmu? Kika tura ma Madam Korede. Where did she get it? Mansura Isa, ki ji tsoron Allah. Ke mace ce, kina da 'ya'ya. Ciwon 'ya mace ya zama na 'ya mace. Okay? I'm not mad. Kamar yadda na gaya miki, ni ba illiterate ba. Duk yadda nake tsakanina ni da Isa, duk yadda nake tsakanina ni da Isa, a ce na mashi abu, ga mai hankali, ga mai hankali ya kamata ya yi nazari, ya duba, ya san akwai abu. Cutar da ni da Isa ya yi, Allah na tuba, idan 'yarki ne aka wa haka, how will you feel? Because I'm nobody, ban san kowa ba, ana so a nuna min an san manya. Mansura Isa, ki ji tsoron Allah. I'm respecting you. I'm respecting you. Ki ji tsoron Allah. And at the end of the chat, kin nuna min you are supporting me, you are begging me, I should understand you. I told you I'm so sorry. That's me. And you say you love me. We just want to be, I can't even read it. We just want you to be safe ne, wallahi Sadiya, and you have us no matter what. You can say all those things and you can go to your page and insult me and screenshot our chat and send it to Madam Korede. For what, Mansura Isa? What have I ever done to you to deserve such a thing like this? What? Ba ma ke ba. All those haters that they hate me. Me Sadiya Haruna ta cire muku? For Christ's sake. Ina zaman zamana ku zo ku cakulo ni. Idan na fara, za a ce ta fara masifa, damun bata da kirki, bata da mutunci, ku kuke taɓo ni. Isan kanshi shi ya zo rayuwana, ina zaman zamana. Shi ya zo rayuwana. Isan kanshi shi ya zo rayuwana. And he cheat on me and you don't want me to talk? Saboda ina 'ya mace, sunana kar ya ɓace, suna ya daɗe bai ɓace ba. Abin da yake cuce mu mu matan arewa kenan. A zalunce mu sai a ce ka yi shiru saboda kar suna zai ɓace. Mansura Isa, idan na mutu ba mutanen Instagram bane za su min hisabi. Okay? You have to know this. And I don't need such people like you. Okay? I don't need such people like you. I want people like Hadiza Gabon that they will encourage me despite they don't know what is happening, but they still encourage me, telling me to be strong. But why will you be doing all this? Da girmanki, da mijinki, da 'ya'yanki. How will you feel idan yau Sani Danja ya je ya yi deny ɗinki, ya ce you are not his wife? Ko ku abin da ya faru da ni idan ya faru akan 'yarki, how will you feel? A ji tsoron Allah. I'm giving all people last warning. Dan wai kar ku gan fa na yi faɗa da Isa wai na tsaya. Duk wanda ya taɓa ni, I will give him back to back. I will give him. Duk wanda ya taɓa ni. Ba zan taɓa kowa ba, but duk wanda ya taɓa ni, I promise to give him back. This is nonsense. I hate people like you, Mansura Isa.